أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya kaddare mu da komowa cikin wannan masallaci mai albarka domin soma darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda muka alƙawalantar, gashi Allah ya kaddari lokaci yayi wanda za mu ɗora karatu cikin wannan littafi mai albarka, wanda yau mun ini 19 ga wannan wata mai albarka, wata na 10 na musulunci, wata na Shawwal, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 9 ga wata na 5, miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Wannan littafi na Riyadu Salihina, littafi na Shekhin Malami Imamun Nawawi, wanda suke mai laƙabi da suna Shekul Islam Shabu, Shekul Islam Ashabu, Shekul Islam matashi, saboda Allah ya karɓi rayuwarsa yana daga cikin matasa, kuma suna mai laƙabi da Muhyiddin, suna mai laƙabi da Muhyiddin, suna mai kinaya da Abu Zakariya, amma sunansa shine Yahya bin Sharaf. An aihi Imamun Nawawi a cikin wata alƙarya wadda ake kiranta Nawa. Alƙaryar da aka aihe shi sunanta Nawa, wahiya min qura Hauran, wanda wannan alƙarya tana daga cikin alƙaryoyi na Hauran. Hauran wanda yake cikin ƙasa ta Suriya. An aihe shi hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 631. Kaga yana cikin na farko kenan, shekara 631. Yana daga cikin malumar hadisi, dan huwa muhaddithu, malamin hadisi ne, wa faqihun, kuma yana daga cikin malumar fiqh. Allah ya mallaka mu wannan gaba. Wa lughawiyyun, kuma yana cikin malumar lugha. Wa ahadu abraz fuqaha ash-shafi'i, yana daga cikin fitattu sanannu daga cikin malumma na Shafi'iyya, wanda har suna yi mai kinaya da Shaikhu Shafi'iyya, saboda wannan mazhaba ta Imam.
Shafi'i yana daga cikin manyan-manyan maluma sanannu. Ishtahara bi kutubihi wa tasanifihi al'adida. Bal ya ce Imam Nawawi ya shahara da littattafansa da wallafe-wallafensa wanda suke masu yawa. Daga cikin sanannu wanda suka bayyana akwai wannan Riyadu Salihina, akwai albar'abin na arba'una Nawawi, arba'una hadisi yana da cikin littafansa. Daga cikinsu akwai Minhaj Talibina, akwai Rauda. Daga cikin littattafansa akwai sharhi wanda ya ma littafi na Imam Muslim, akwai sharhi wanda ya yi. Imam Nawawi yana daga cikin malumin zuhud. Tun yana yaro ƙarami, shekara 11 ko zuwa 12, an ce babansa har shago ya buɗe mishi. Irin nan kaga idan mutum na da shago, wani sai ga ya bar ɗan shi yana ƙarami ma. To tun yana ƙarami an ka buɗe mai shago, amma karatu na kawai a gaba gari, ƙur'ani kawai. Sai ya bar shago kawai ta yi yana ci gaba da karatunsa cikin garinsu. Allah ya taimaka mai da haddace Alƙur'ani tun bai kai shekara 15 ba. Daga nan ya bar garinsu ya koma ƙasar Damashq. Ta Allah ya kaddare shi ya sami ulum wanda Imamu Nawawi ya goge ɓangaren fannonin da mun karanta da, ya goge ƙwarai dangane da wannan fannoni. Sanadiyar wannan ma ko aure ki yana da cikin maluman da masu yi aure ba, Allah ya karɓi rayuwarsa, irin su Imamu Tabari, duk suna da cikin da ba su yi aure ba, da Ibn Taymiya, wanda sun mai da rayukansu da karatu, shawon ma aure ma ba ta tare su. Gani. To za mu ga nan da gaba su magabata da dalilin da ya sa ba su yi aure gaba gare su, saboda cimma wasu manuhohi. To sabanin mu, wani nin gaga ki aure babu wani dalili, kawai dai ya ga bincika dalilin ma wanda sa wa shari'a ne. Sabanin su dalilan da ya sa wasu aure ba. Dan da wani ce ga sunna, ce bari ma mu ga mu iya aure, sai a nemi manufarka a nemi tasu. Su wace manufar ta hana musu aure, kai ko wace manufar ta hana mu aure? Ka nemi ƙoƙarin ka nemi nasu a gani. To kai tsaye ne za mu shiga wannan littafi. Sai mun ce mu shiga ta'arifin Imam Nawawi, kaga ko awa 2 ba za su wadatar suwa ba, tunda za ga littafi na musamman wanda za a koro wa tarihin shi, irin wanda ya suka karantar da shi, inda ya ta karatu da sauran abubuwa na rayuwa wanda ta haɗuwa da su, har sai ga wani littafi na musamman. Na'am, za mu shiga littafi kai tsaye. Malam ya ce muqaddimatul Imam an-Nawawi rahimahullah. Muqaddima ta Imam an-Nawawi, Allah shi mai rahama. Malam ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah alwahid alqahari, wanda shi ɗaya ne kuma marin shayi. Alwahid, Allah shi ɗaya ne, alqahar kuma marin shayi, al'aziz wanda yake mabuwayi, al-ghaffar kuma mai gafarta wa bayansa, mukawwirul layli wanda yake lulluɓe dare ala nahari akan yini, wanda yake lulluɓe dare akan yini. Dan me Allah yake lulluɓe dare akan yini, ta yanda kuma yake lulluɓe ini akan dare? Iri yadda dai al'ada take gudana ko da yaushe, ana cikin ini dare ya lulluɓe shi, ana cikin dare ini ya lulluɓe.
To dan me Allah yake gudanar da wannan? Malati tazkirata, domin tunatarwa, domin tunatarwa li ulil qulubi, da ma'abuta zuciyoyi. Nan da an ce ulil qulubi, ma'abuta zuciyoyi, akwai bawan da bai da zuciya? Babu bawan da bai da zuciya, amma sai dai zuciyoyi sun karkasu. Akwai wasu zuciyoyinsu makahi ne, akwai kuwa wanda zuciyoyinsu suna gani. To musulmi su ne ma'abuta zuciyoyi, amma kayan su suna da zuciyoyi amma matattu ne, makahi ne. To ashe nan da mala ya ce a tazkiratan li ulil qulubi, da kuma tunatarwa da ma'abuta zuciyoyi, ana nufin musulmi, wal absar, da kuma ma'abuta gani, ko ce ma'abuta basira. Saboda gani, akwai gani wanda muke yi, wanda ake hararowa, kamar irin gani da an ce gani dai gashi ana gani gani. To amma akwai kuma gani wanda ake so ka lura, ba wai kallo ba. Yanzu misali da ka kalli sama, ai gani ne. To amma kallonta da ka yi, mi ya baka? To wannan abin da ganin zai baka na ka lura, to shi ne Allah ke nufi. Ba wai ma'abuta gani ba wannan masu kurkure ido kawai ka kalla ka ci shi kenan. Da ka kalla ka lura da abin da ka kalla, ka ga girman Allah. To su ne al'abasar kenan, ma'abuta lura, ma'abuta gani. Wa tafsiratan, kuma domin abin ya zan abin lura, shine tafsira, domin abin ya zan abin lura li zawil albab, da ma'abuta hankali. Mina na zai zama abin lura da ma'abuta hankali shine inda Allah yake lulluɓe dare akan ini, yake lulluɓe ini akan dare. Yanzu misali ɗazu muna cikin ini, yanzu ga dare ya shigo. To ka lura ka san da aya ce mai girma mai karantar da kai girman Ubangiji. To shine ka shiga cikin wannan bayu. Wal itibar, wal itibar, da kuma lura, da wanda su kuma ma'abuta lura. Allazi ayqadha min khalqihi, wanda shi Allah shine yake halkarwa min khalqihi, daga cikin bayonsa, ya halkar da su su gano girman shi, shine ake nufi. Allah shine wanda yake halkarwa daga cikin bayonsa su gano girma ne. Wani irin bayu? Manistafahu, wanda shi Allah ya saba, waɗanda Allah ya saba. Wallahi da kaga zuciyarka tana nuna ma girman Allah, to kai godiya ga Allah, kana daga cikin bayun da Allah ya saba. Fazahadahum, sai Allah ya gudanar da su fi hadhihi dunya, cikin wannan, fi hadhihi dar, a cikin wannan gida. Ma'ana Allah ya sanya su masu gudu wannan gida na duniya, ba su runguma ma kansu wannan duniya, balantana ta shagaltar da su da lahirarsu. Shine fasahadahu, Allah ya sanya su kasance masu gudana fi hadhihi dar, daga wannan gida, ma'ana su masu gudun gidan duniya. Yalla mun gane zuhudu ko? Ya ce zuhudu ba wai ka ki ci mai kyau, ka ki sha mai kyau, kuma a same kana samu Allah ka ce zuhudu. Ci mai kyau, sha mai kyau, in dai halal ne, Allah bai haramta ba. Sai ya tufafi masu kyau, gini mai kyau, duk abin da Allah mallaka ma, zan kana jin daɗi da abin da Allah mallaka ma na rayuwar duniya, ba haramun ba ne. Sai dai abin da a haramun ka bari wannan abin shagaltar da kai da lahirarka. Amma duk abin da Allah baka na ni'ima, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ba haramun ba ne. Allah ƙarara ma ya karantar da ci mai kyau da sha mai kyau na masu imani. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق، سألت قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Ci mai kyau, sha mai kyau, Allah ce na masu imani na cikin rayuwar duniya. Ashe abin da ake nufi da zuhudu shine ka nisanci wannan duniya, kar ka runguma ma kanka ita, ka hibata tasiri fiye da lahira. Shine ake nufi da zuhudu. Amma da inda ka fifita duniya fiye da lahira, to kuma ka shiga uku.
Allah sa mu gani. To shine malam ke karantar da mu, ya ce fa zahadahum fi hadhihi dar, wanda Allah ya sanya su kasance masu gudun a cikin wannan gida na duniya. Wa shagalahum, Allah ya shagaltar da su bi muraqabatihi, da ya ce muraqaba sanin girman Allah, ka ga girman Allah cikin zuciyarka shine muraqaba, ka kiyaye Allah cikin zuciyarka shine al-muraqaba. To Allah ya shagaltar da su bi muraqabatihi, da ganin girman ubangijinsu, zuciyarsu Allah ne kawai. Wa idamatil afkari, kuma har wa Allah ya dawwamar da su da mai al-afkar, da tuntuni, ko mu ce diman tasuwa, ko mu ce dawwamar suwa, mun dai gane ma'anar. Ma'ana Allah ya dawwamar da su da mai da tuna girman Ubangiji. Haka Allah ya dawwamar da su duniya da suke rayuwa, kullum suna tuna girman Allah. Haka Allah shagaltar da rayukansu da tuna girman ubangijinsu. Wa mulazamati al-itti'aza, da kuma lazumtar wa'azi. An ce mulazamatu al-itti'aza ma'ana lura da wa'azi. In suka saurari wa'azi suna lura da abin da ake karantar da su, mi Allah ya ce su yi, mi Allah ya ce su bari. To haka Allah ya tafiyar da rayuwarsu. Wal iddikar, da kuma zurfafa tunani, shine iddikar, kai makula wajen zurfafa tunani har kana iya ma ka leko abin da wani bai lekowa, shine iddikar. Misali yanzu nan an karantar da mu wuta, to masu zurfin tunani da kuma sanin girman Ubangiji sai su gama kamar ga hutan nan gaba gare su, saboda me? Iddikar ke daga suna da zurfin tunani game da Ubangiji, saboda sun san Ubangiji, matuƙar sanin Ubangiji. To haka Allah ya dawamar da wannan bayuwarsa. Wa waffaqahum, kuma Allah ya datar da su lidda'abi fi ta'atihi. Allah ya datar da su da ya ce adda'abi kamar ka ce ya ƙarfafa su, Allah ya karfafe su fi ta'ati waje mai da'a. Haka Allah ya dawamar da su da ƙarfafa su da yayi cikin yi mishi da'a. Wa ta'ahhubi lidaril qarar, da kuma tattali da gida wanda yake darul qarar, gida wanda yake matabbaci, shine gidan lahira, shine darul qarar, gida wanda yake tabbatacce. Duk inda mutum yake to ya tabbata ne. In wuta ne tabbatacce ne, in aljanna ne tabbatacce ne. To su suna iya ƙoƙari domin su yi tattali na addarul qarar, gida wanda yake matabbaci wanda baya karewa, shine aljanna. Allah ka ba mu. Mala ya ce wal hadari, kuma Allah ya tsoratar da su, mana suna masu kiyayewa mimma yushibuhu, da duk abin da zai fusatar da Ubangiji, suna masu kiyayewa da duk abin da zai fusatar da ubangijinsu. Wa yujibu, hayya wajabta musu daral bawar, gidan halaka, duk abin da zai jawo musu hushin Ubangiji hayya dawwamar da su, ya wajabta musu shiga gidan halaka. To hazara, Allah ya tsoratar da suna masu kiyayewa, shine wa hadarahu. Kaga Allah ya tsoratar da su, mana suna masu kiyayewa dangane da wannan abin da zai kasu cikin musiba. Wal muhafazati, da kuma suna masu tsarewa, suna masu kiyayewa ala zalika, akan wannan ɗabi'ar ta, shine ala zalika. Duk wannan da an ka jeranto ma siffofin su, ɗabi'o'in su, to shine nan mala ya ce maka wal muhafaza, suna masu tsarewa, suna masu kiyayewa ala zalika, akan wannan duk ɗabi'o'in nasu. Ma'a taghayurul ahwali, tare da tattanzawar al ahwal, haloli, ga halolin rayuwa suna tattanzawa. Mun gane tagayyur abin ahwal. Misali, wata ran kana ya samu kanka mawadaci, wata ran kana ya samu kanka kana cikin halin matsi. To duk yanda matsin suke cikin matsi, ba za su canza ɗabi'arsu ba, ba za su koyi ma gaskiya ba dan ka biya musu buƙata. Yanda kaga halin su an siffanta masu, to duk canzawa halaye suna na akan ɗabi'un nasu. Shine ma ya ce haka sun ka dawwamu akan wannan ma'a taghayyurul ahwal, tare da caccanzawa haloli, wal aqwar, da kuma lokuta. Ina lokaci ya tsawaita, lokaci ya canza, halin rayuwa ya canza, to suna na aka wannan ɗabi'ar tasu da an karanta da Mala ya ce ahmaduhu, yana mai godiya ga Allah, a balaga hamdin, kai makula godiya. Ina mai godiya ga Allah kai makular godiya. Wa azkahu, da kuma tsarkake Ubangiji kai makular tsarkakewa. Wa ashmalahu, wadda ita wannan godiya, wa ashmalahu, da tattarowarta, ma'ana nan da ya ce wa ashmalahu, ma'ana da tattarowarta, kai makular tattarowa. Mala ya ce wa almahu, da kuma ya ce almahu ƙaruwarta, ma'ana ƙaruwa take yi, wadda godiyar da tsarkake Ubangiji ya tattaro dukkanin tattarowa, wa amma abin nan wa alma kuma da ƙaruwa take yi ba ragewa ba. Mun fahimta ko? Kenan godiyar da ƙaruwa take yi ba wai ragewa take yi ba. Yace wa ashhadu, ina mai shaida Allah ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sama da ƙasa in ban da Allah, albarru, wanda shike shi Allah mai baiwa ne, yana baiwa ga bayonsa, alkarim, kuma mai karamci ga bayonsa, ar-ra'uf, wanda ar-ra'uf mai rangwame ne, ar-rahim, mai tausaya wa bayonsa. Wa ashhadu, ya ce kuma na shaida anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne, wa habibuhu, ko masoyan Allah ne, wa khaliluhu, kuma badadayan Allah ne, alhadi, wanda yake shirarwa, ila Siratul Mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙe, wadda'i, wanda yake kiran mutane, ila dinin, zuwa ga addini, qawimin, miƙaƙe, addini wanda yake shine addinin musulunci, wanda shi annabi shi yake kiran mutane akan wannan addini miƙaƙe, sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa ala sa'irin nabiyina, haka ma sashan annabawa. Duk wannan salati da yayi da addu'a ga annabi, to ya ce haka sauran annabawa su ma. Wa ali kullin, da iyalin dukkanin kowane annabi, shine wa ali kullin, da iyalin kowane annabi. Wasa'ir salihina, da sarwar salihai. Allah sa muna ciki. Mala ya ce amma ba'du, bayan wannan ya ce faqad qala Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna, ban halitti jinsi na aljamba, wal insa, da kuma jinsi na mutum, ma'ana kenan mutum da aljani, ko ce mutane da aljannu, ba dan komai Allah halicce su ba. Allah ce illa liya'budun, face dan su bauta mini, face dan su bauta mini. Allah ce ma uridu minhum min rizqin, bana nuhin arziki gare su. Allah baya nuhin arziki ga bayu. Allahu akbar. Allah ya ce wa ma uridu an yut'imun, kun bana nuhin su ciyar da ni. Kun ga gwamnatin Ubangiji kawai da wannan sifa, amma duk gwamnatin duniya yana nuhin arziki da bayonsu, ko ba haka ba? Babu wani gwamnati duniya wanda zai daga hannu ya ce talakawa na ɗauke muku nauyin komi, banda buƙatar komi gare ku, babu haraji, babu kaza, babu komi. Kina yi wai an kirkiro wata takarda kowace iri ta dan ka zuwa kuɗi, ko haka ba? Amma Allah ta shi baya ne arziki gare ku, kun baya ne ku ciyar da shi, domin wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah ya ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Malaka wa hadha, kun ga wannan aya tasrihun bayyana ne bi annahum, akan cewa su mutane khuliqu, an halicce suna da ibada, saboda ibada. Bayyana ne Allah bayyana mana karara, bayan Allah gaba ɗaya Allah ya halicce su ne domin ibada. Dan haka malaka ce fa haqqun alaihim, kaga dole ne gare su, haƙƙi ne gare su, ma'ana dole ne gare, tilas ne gare su ko al'itina'u, su kula bima khuliqu lahu, da abin da an halice su domin shi. Da Allah wannan gaba, tunda gashi Allah ya bayyana mana saboda mu ya halice mu, shine kun malam ke ƙara maimaita mana, tunda haka ne fa haqqun alaihim, haƙƙi ne akan bayu, ma'ana wajibi ne gare su, dole ne gare su al'itina'u, su kula, su lura bima khuliqu lahu, da abin nan da an halice su domin shi. Da Allah zo, mutum nawa ke lura, mutum nawa ke kulawa da sanadin shigo ta duniya? Faɗo tashinmu Tashin hankalinmu, tasa jijiyoyin wuyanmu, ɓacin ranmu in an taɓi duniyarmu ne. Amma addinin Allah duk abin da ake yi. Mun mantawa shi addini ibadatan saboda ita na mun ka samu kanmu duniya, Allah halice mu. Duk abin da kaga ka samu to wannan bayan wannan ne, ba shi ne makasudi ba. Ga makasudin halitta kowa dan ibada. To yanzu sai an kai bi isa da zalimi na badala, sai an ka musayya, sai abin da Allah ya ce mu domin sai mun ka bar shi baya, mun ka sa duniyar mu gaba. Shi yasa kana iya samun mutunan da duk iri ya tsara yanda zai neman kuɗi ne, ya san da yake tsara rayuwar shi, abin da ya shafi duniyar shi, amma ɓangaren addini da karatu ne da za ka tambaya ta bai da program, bai da tsari ko dai. Yana da tsari ɓangaren kasuwa, yau kasuwa kaza, gobe kasuwa kaza ce, ga kayan da kasuwa kaza ake so, don haka na komo da kasuwa tambarin ta yi sayayya, wani ko wanka ba shi sai ya ƙara ke sayayya, ko ba haka ba? Bai wanka sai ya ƙara ke sayayya, hankali ya kwanta. Yana da program, yana da tsari, amma tambayar tsarin karatu babu, tsara abin da shi addini babu. Allah saboda mala ya ce wal irad, kuma wajibi ne gare su al irad su kawar da kai an huzuzin duniya. Kaga dangane da huzuzin duniya, ta ce huzuzin duniya ma'ana rabon duniya, ma'ana rabon duniya da yake nuhi, ma'ana wajibi ne mutane su kawar da kansu ne daga duniyar, kar ya zan ita ce sun gaba mahimmanci fiye da addininsu. Kan misalin da mun kai muku yanzu, ku kaga idan mun kai ba mahimmanci fiye da addinin mu sai wanda Allah ya tsare. To malam ce yanda dole ne ka san, ka lura, ka kula da abin da saboda shine an halice ka, kuma dole na lalle ka kawar da kanka daga wannan duniya. Da an ce kawar da kai daga duniya, ba ta yawan mutum ya ta bar duniya ya ta ina. Ma'ana ma'anawiyan abin da ake nuhi, kar ka runguma ma kanka wannan duniya, kar duniya ta shagaltar da kai akan addininka. Shine ma da yake nuhi. Mala ya ce kaga bizihadati, shine bizihada, kaga da gudanarta da zuhudu shine zihada. Ba za ka iya samun ka kawar da kanka ba daga wannan abubuwan duniya. Mala ya ce dole bizihada shine da zuhudu. Kuma an ce zuhudu, mu fahimci zuhudu wanda mala yake nuhi, ba zuhudu ba wanda sarwa sun ɗauka shine zuhudu, mutum baya ci baya sha a ce shi kenan abin nan, baya saya mai kyau, baya cin mai kyau a ce zuhudu. Mutum ya bar kai ne kazam kazam a ce zuhudu ne, wannan ba zuhudu ba ne. Zuhudu abin da ake nihi zuhudu cikin zuciya ne, ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka sa mai kyau, amma zan duniyar ka abin nan zuciyarka duniya ba ta mamaye ta ba. Zuciyarka tana cike da jin tsoron Allah, zuciyarka tana cike da kuɗayen lahira, to shine zuhudu. Amma ka zamna kazam kazam, babu ci mai kyau, babu sha mai kyau, wannan sai shari'a ma ta zarge ka. Tunda wahayi na farko farko da Allah ya sauka ma annabi ya ce wasa ya baka wa tahhir, tufafin ka tsarkake su, musulunci baya son kazamta. La samu gane. Kuma kace baka cin nama, annabi ya ci, baka cin mai kyau, annabi ya ci, ko ba ka ba? Kada ta shama'il muhammadiyya ta aba mai zaki annabi ya sha. Idan zaka maka ɗauko wuri ba ko wani mai zaki ka sha. Sai don misali shi duk cikin shama'il muhammadiyya mun gani ɗayan itace annabi ya ci, kuma annabi ya kuwa gudun duniya. Ashe gudun duniya cikin zuciya ne yake. Zuciyarka ya zan Allah ne, lahira ce, ba duniya ba. Allah sa mu gane. To shine ma da ya ce mutum ya kawar da kai ne daga wannan kwaɗayen duniya bizihadati da gudunta. Fa innaha, saboda ta duniya, daru fana'i, kaga gida ne mai karewa. La mahallu ikhlalin, ba muhalli ba ne na dawama. Wa markabu, kuma ka san da ita duniya wa markabu wani abin hawa ne, wa markabu uburin, abin hawa ne wanda za ka hawa ya tsallaka ka. Mun gane abin hawa mai tsallakawa, kamar wani abu ne wanda za ka hawa ya tsallakar da kai ya kai ga inda kake so. To ita duniya kamar za ta tsallakar da kai ne ta kai ga aljanna. Ka ɗauki duniya haka, za ta tsallakar da kai ne ta kai ka aljanna. Ma'ana ka shigo cikinta ne ta zama tamka abin hawanka don ka bauta ma Allah, ka ci gaba da bauta ga Allah domin ka samu shiga aljanna.
To haka ya kamata kowane mai hankali ya ɗauki duniya. Mala ya ce la manzilu kuburin, ba wai masarki ba ne wanda za a tsayawa cikinsa a ci gaba da rayuwa, barinta ake yi. Wa mashra'u, kuma ka san da ita duniya wa mashra'u kamar hayya ce, ko kuka ce titi ne al-intisam mai raba mutane. Mun gane titi mai rabawa. Yanzu in kun ga ta wani gari a ce akwai inda direbobi suna iya su haɗu, kama a ce Magama, ya suna Magama, ina ce abiga Mararraba, ko Mararraba, ɗan titi na wurin da Mararraba ana iya taro. In ka zo kana iya iska mutane Mararraba ga sunan, ai bis titi na ake, amma da an shima wannan shine, wannan shine, wannan shine, ko da ya kama hayya ko ba haka ba. To haka ne ma da ya ce ita duniya take. Wa mashra'u intisami, ma'ana titi ne mai rarrabawa, titi ne mai rarraba mutane. To haka ne duniya take. La mawdinu dawamin, ba wuri ba ne wanda dawami, wanda za a dawama. Ya zo Mararraba ana dawama, kowane da an tattaro ka amshi sako an ka tattaka takardu, ko ne ya ta yadda zai shi, kaga ba wuri ba ne na dawama. To haka ne duniya, ba a dawama cikin ta. Mala ce falihada ko mala ce falihada, saboda wannan kana al-ayqadu min ahliha, saboda wannan mala ya ce wanda suke falkakku daga cikin mutanen da duk a cikin duniya humul ubada, su ne masu bautar Allah. Ashe duk wanda bai bautar Ubangiji cikin duniya kamar kwana ne yake. Amma wanda kaga suna ibada ga Allah, sun san girman Allah, suna bauta mai, to su ne halkakku, suna halke, ba su bari kwana ya share su ba har da mai shari. To lalle wanda suke halkakku daga cikin duniya, malatu humul ubada, su ne masu bauta ga Allah. Wa aqalun nasi fiha, mafi hankaltan mutane a cikin duniya, humuz zuhad, su ne masu gudanar duniya. Wallahi masu gudanar duniya su ne mafi hankalin mutane. Mai hankali shine ke gudun duniya. Duniyar nan wallahi, kuma ka diba abin mamaki, ita duniya lokacin da kake gudunta, lokacin da take bin ka. Amma in ka ce binta za ka yi kuma lokacin da take gudunka, in ka himi ba ka kamo ta. Amma in ka nuna ba ka son ta, kana gudunta da gaske, ba wai da ƙarya ba, daga ce bari in gwada. Da gaske ka gudane ta ka gani, ka ce ba ka son ta, ka sake ta, kawai kana ci na ciki dan da yiwa ta halaka ka, kana sha ne dan da yiwa ta halaka, kana kwantawa ne dan ka huta ka ci gaba da aikin da ya kaka, ba wai ka rungume ta ba. To lokacin da kake gudu da lokacin da take tunkaro ka, wallahi in kuɗi ne, lokacin da ka kama hanyar gaskiya, ko cikin ma'aikata ne ka auna, wanda suka kama aikin gaskiya suna yi tsakaninsu da Allah, su ake ta tunkara da cin hanci daban-daban da kuɗi daban-daban na su ba da dai haɗin kai a ba su kuɗi, ba a gaba gare su. Lokacin da mutum ya riƙe Allah ba ruwa ne da fasikanci, lokacin da fasikai suke zo mai daban-daban, Allah ya kare shi, ba su a gaba gare su. Amma wanda yake son kuɗi ta kowace hayya, sai gaba cin hanci ba bai zo balle cin baki, ki ta wahala. Wanda yake fasiki mai neman mata ta bi su, wanda yake so dai bai samu su, eh dai waɗanda daman dai kawai dai saboda ya runguma yana so. To haka ne ita duniya take wallahi. Allah sa mu gane. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, inna ma mathalul hayatid dunya, sani kawai misalin rayuwar duniya, kama'in, Allah ya ce kamar ruwa ne, anzalnahu minas sama'i, wanda mun saukar da su daga sama. Allahu akbar. Allah zai misalta mana rayuwar duniya. Ina wanda sun ka runguma maka su duniya, to ga misalin duniya Allah zai karantar da mu. Allah ya ce kamar ruwa ne da mun saukar da su daga sama. Allah ya ce fakhtalata bihi nabatul ardi, ruwan nan suna sabkowa daga sama sun shiga cikin ƙasa, fakhtalata bihi, sai ƙasa ta garwayu da wannan ruwa, nabatul ardi, da tsiro gashi nan daban-daban, wanda wannan tsiro Allah ce mimma ya'kulun nas, wanda mutane suke ci, wal an'amu, da dabbobi. Kun ga yanzu da an sabkar da ruwa daga sama, ruwan nan sun ka shiga ƙasa, To sai ga tsiro daban-daban yayi. To shi ne Allah yake nufi, kamar ruwan kenan sun garwayu da tsiro gashi nan daban-daban, sanadiyar su kenan tsiro ya bayyana daban-daban, haka Allah yake nufi. Allah ya ce wanda wannan tsiro akwai wanda mutane suke ci, akwai wanda dabbobi suke ci, kuma akwai wanda ayi musharaka da mutane da dabbobi, kamar da suratul Abasa Allah ya bayani. Allah ya ce mimma ya'kulu an-nas wal an'am. Allah ya ce hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai lokacin da ƙasa ta riƙi ƙawarta. Yanzu an kai ruwa, misali kuna ganin ciyawa tana hitowa daban-daban kala-kala. In an ka dawoma ana ruwa, sai ga kai ko ina ka diba tsawa ne shar, abin shawa, ko ba haka ba? Sai gama wani mahabbai son zaman gari, ya son zaman daji, dan dai ga abubuwan burgewa na yana kallo. To da Allah haka duniya za ta dawama, haka ciyawa za ta dawama, ka diba mata ɗan lokaci. To Allah ya ce har sai lokacin da ƙasa ta riƙi ƙawarta. Allah ya ce wa zayyanat, kaga ta ƙawata. Allah ya ce wa zanna ahluha, ma'abuta ƙasar, ma'ana mutane, zanna sun zata cewa annahum su qadiruna ala, suna da iko akai. In manomi ne, gona ta ga hatsi sun kankama, abin nan dawa ta kankama, ga wake ga komi, kai wani har ya program ba, ina ga manomi da buri, kai yau bana akwai ta, ina dama tsohon motar da ya matsa mai yana canza shi, dama wata tana mai shekara ta to bari shekara ta kyau ka gani, amma zai na canza ta. Kaga abubuwa ga sunan daban-daban, ko ba haka ba? Kaga zato shi ke shi na girbewa, har ma yi program. To haka ne duniya, kaga ma'abuta ta sun zata cewa suna da iko a kanta. Ina Allah ce ataha amruna, sai al'amuranmu ya zo mata, lailan aw nahara, a cikin dare ko a cikin ini. Faj'alna, Allah ta sai mu sanya ta hasidan, karmami, yadda ka sa an girbe komai gashi yayi ƙasa. Allah ce ka allam ta gana bil amsi, kamar ba ita bace ta ginu jiya, kamar ba ita bace fa jiya take lafiya lau, amma ga ta kasance. To wallahi ku kalli farkon aya, ku saurari farkon aya, Allah ta inna ma masal hayatid duniya. To misalin duniya kenan. Shi yasa sai mutane suna ta mamaki, kai yanzu mutane sun mai da hankali da gine-gine, ko ina dai gine-gine, ko ba haka ba? Duk inda babban titi yake sai ga an sai an gine, in ma ka jima da banka da karce in ka biyo sai ga abu ya baka mamaki. To haka ne Allah ya kaddara sai an gama komi, ko ina ƙasa ta kawato, sai a yi busa kowa ya mutu. Dama sai ta yi kawa, sai an ƙawata ta ko ina. Kuna ganin za a ci gaba da rayuwa, a ce kai Nijar fa yanzu za a sa ta jerin ƙasashe, komi lahiya lau. To su ma can haka ne suke, komi ya kan kama, sun samu ci gaban da ba su same shi ba da. Dama alƙawari ne na Allah, sai duniyar ta kankama, shikenan kuma sai a ƙare, sai lokaci shi ƙare, an gama da ita. Ai shi ne ƙasar Sham, ba shi ne abin da Uzair lokacin da ya zo ba, ya tarar daga ƙasa na lahiya lau, ko da ajima Allah ya harkar da mutane, ya ce an na yi hadhihi Allah ba'da mautiha. Mamaki yadda Allah zai tada ita bayan mutuwa, wanda ƙasa ce ta kan kama ga burgewa ga komi, amma yanzu ga yadda Allah ya bata. To alƙawari ne da Allah, daman duniya sai ta kan kama, sai alƙawarin Allah ya zo. Yadda kaga dai manomi Allah ya wa wannan misali, ba haka ba ne ciyawa za ta dawwama, ba haka ba ne ƙasa za ta dawwama tsawa shar, wani lokaci za ka iske ta ta bushe ta zan karmami. To haka ne duniya take. To misalin duniya kenan. Allah ya ce kazalika nufassilu al-ayat, haka ne muke rarraba ayoyi liqaumi yatafakkarun, da mutanen da ke tuntuni su gano girman Allah. Mala ya ce wal ayatu, ayoyi fi hadha al-ma'na, cikin wannan ma'ana, kasiratu, suna da yawa. Kenan da malam zai kawo su suna da yawa, ko ba haka ba? Mala ya ce walaqad ahsana al-qa'ilu, kai haƙiƙa ya kyautata wanda ya faɗi mi ya faɗa ga baitin. Yace inna lillahi ibadan futana, kai Allah yana da wasu bayu futana masu kai hankali. Allah yana da wasu bayu masu kaifin hankali. Allaqu duniya, wanda su sun saki duniya, kaga tsallaqu duniya, su yi mata saki uku, saki wanda la raja'iyya, ba shine saki uku ba. In mutum ya saki uku da matar shi suna komowa hatta tanki hazaujan gairu, ko ba haka ba? To su bayan Allah masu kaifin hankali sun saki duniya, su yi mata saki uku.
Sakin da babu komai, kamar ka tambaya dan me sun ka saki duniya saki uku? Allah ya ce wa khaful fitna, saboda jin tsoron fitina, saboda tsoron fitina. Ai ko yanzu mutumin da ake kyautata ma zato, ga addini, ga kaza ga kaza, iya sake mace, to sai a ce da dalili, kai mutumin da yana tsoron shi ta ƙone shi, ko ba haka ba? Saboda tsoron fitina. To haka su ma sun saki duniya saboda tsoron fitina. Mala ya ce nazaru fiha, su yi dubi, ko kuma in kana son ce su yi iya nazari cikin sha'anin duniya. Saboda kakinka hatta ɓangaren misali mace, kakinka mutum ya suke ta yayi dogon tunani dangane da ita. In ma sana'a ga mutum ya canza, kai yayi dogon tunani ne dangane da ita. Ko kasuwa ga mutum ya canza, ya bar cin barmu ya koma mai a sunan bargishiri, ya yi nazari da cikin al'amarin nan ba ta gyara shi. To su ma haka ne sun ka saki duniya. Allah ya ce nazaru fiha, su yi nazari ne, su yi dubi cikin sha'anin duniya. Falamma alim, mala ya ce lokacin da sun ga gano da cewa annaha, ita duniya, laysat, bata kasance bale hayyin, da dukkanin wani rayayye, bata kasance watanan, wuri ne na zama ba. Kai da sun ga gano da haka, ja'aluha, sai sun ka sanya duniya lujjatan, tamkar taiku, shine lujja, fi baharin lujjiyun. Ya ce lujjiyun, baharun lujjiyun, ma'ana teku mai zurhi, teku mai tsananin zurhi. To haka ne su sun sayi duniya, sai sun ka saye duniya lujja, teku. Mala ya ce wattakhadhu salihal a'mal fiha, sai sun kariki ayyukan kirki nagartanto, ayyukan da suke yi cikinta, sai sun ka saya su sufunan, jirage na ruwa, kwalo-kwalo, abin shiga. Da Allah ku fahimci wannan baiti, ku diba yadda malai ya tsaro wannan baiti. Da suka gano fitinar duniya, matsalar duniya za ta shagaltar da su, sai sun ka sake ta. Iya nazarin da sun kai, shi yasa sai sun ka sanya ta tamkar teku. To ayyukan kirki sai sun ka mayar da su su ne jiragen da za su hawa su tsallake. Ma'ana kenan duk fitinar duniya sun san da ba su samun tsira su tsallake ma sharrin duniya sai da mi? Sai da aikin kirki. Shi yasa in kana son Allah ya kare ka daga sharrin wannan duniya, ka zan salihin bawa, ka zan mutumin kirki, sai ka ga ka hita wannan duniya salim alu. Amma lokacin da kaga mutane suna ta lalacewa, sai ka ce to ya mun ka ya dole in ka zo gari kaga kowa da huciya, dole kai ma ka sa taka, kenan kai ma ka zan lalago, sai ka halaka. To in kai mutane su riƙe aƙidodi daban-daban sun halaka, to kai ka zan mutumin kirki, duk fitinar duniya ba za ka halaka ba. Ai shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza hadaytum. Matuka kana akan tafarki mai kyau, kana kiran mutane akan Allah, Allah ya ce, annabi ya ce, kana kiran su, to duk yanda sun ka lalace kai ba za ka lalace ba, lalacin su ba zai shahe ka ba. Amma ka ce ya ka iya tunda kana tare da lalaku, kai ma ka zan lala, kuma sai a halaka. Allah sa mu gane. Mala ya ce fa idza kana haluna, lalle kam iya kasance halin mu ma wasaftuhu, shine abin da ni siffanta mana gashin ga iyalin, shine halin mu, wa halu ma khuliqna lahu, kuma iya kasance halin abin da an ka halicce mu ta sanadiyya tai, ma qaddamtuhu, shine abin da ni gabatar muku. Kai iya kasance haka ne in ji malam. Fa haqqun alal mukallafi, wallahi wajibi ne, dole ne akan dukkanin wanda yake mukallaf. Mun san mukallaf, mukallaf wanda ya cika siffofi guda biyu, gashi ya balaga kuma yana da hankali. Da inda ka balaga kana da hankali, to ka zama mukallaf. Amma duk balaga ka gun babu hankali ba a kira ka mukallaf. Yalla mun fahimta. Kuma duk tsawon ka ka kai ta muna da tsawo, in dai baka balaga ba hankalinka dai har yanzu dai ga kanan ga kanan, to akwai sarwa. Sai mutum ya cika siffofi guda biyu, ya balaga kuma ga hankali, to ya zama mukallaf. To shine malami ce abin da ya zama wajibi akan mukallaf shine Ay yadhhaba nafsahu, ya tafiyar da rayuwarsa, madhhabal akhyar, matafiya ta zababbu. Waɗanda kaji Allah ya karantar da ku zababbi ne, ka karanta Qur'ani, sunnan Annabi, Allah ya karantar da kai ga zababbu, to wallahi in kana da hankali ka tafiyar da rayuwarka akan rayuwar nan zababbu. Bahaushe ya ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa, ka bi hayya irin tasu domin ka tsira. Shi yasa tun zamanin sahabbai Abdullah dan Mas'ud ya ce in za ku koyi, ku yi koyi da wanda sun ka mutu, da wanda an rayayye ba amince mishi. Sahabbai ya sun kai addini, kaje da sun kai addini Allah ya rarrasu ko ba haka ba? To riƙe tafarkin su. Bari ce a kai ai mu da dama tun da malumin mu suna tare mu, ba amince mu wanda an raye, dan fitina kullun zawwa take yi, ba ma ki wata fitina ta jashi abin da kake tunani akwai aqida babu ta. Amma matattun nan sahabban nan riƙe su, riƙe su kan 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 na kai na wani da an ka ta cin kasuwa sai mashi abin ka ta biyo mai asunanta mashi ta ko sai mota ta yi cikin ruwa, sai ƙone yana kama inda ya dawo, sai wani ya riƙe rahin ice kuma yana ta waɗin shehu shehu shehu, sai wani ya ce bari shehu nan iccen nan shine ga makami nan gare ka, bari shehu can, ko ba haka ba? To riƙe matattun nan, riƙe sahabban nan, duk ba da dibe wani wallahi matattun nan su ne dan wani shehu ko wani kaza ba wanda ya ba gata gaba Allah. Amma rayuwar magabata wanda Allah ya karar ya ce radiyallahu anhum, riƙe aqidarsu, Allah riƙe ba sa mu gani. To shine malam ke karantar da mu, ya ce haƙƙi ne akan duk wanda yake mukallaf ya tafiyar da rayuwarsa matafiyar zaɓaɓɓu, wa yasluka kuma ya kutsa ya shiga masalaka qulil nuha, mashiga ta ma'abuta hankali wal absar da lura, mutanen kirki masu kayan hankali, ka tafiyar da ka kutsa inda sun ka kutsa. Wa ya ta'ahaba shi tattale lima ashartu ilai da abin da ni ishara zuwa gare shi, wa ya hatammu kuma ya lura bima nabbahatu da abin da na halkar da shi alaihi gare shi, wa aswabu tariqin lahu fi zalika. To gashi bayanin da ne muku mala ya ce mafi dacewa hayya wadda za ta kai shi cikin samu wannan abu da an gashe zan toma ka samu ka hita salim alum, wa arshadu da kuma mafi shiriyar ma yaslukuhu inda zai kutsa minal masaliki ta hanyoyin kutsawa. To gashi mala ya ce at-ta'addab shine ya ladabtu bima saha annabiyina, shine ya ladabtu da abin da ya inganta daga annabinmu. Kenan in kana son ka samu dacewa da shari'a, to shine da kuma dacewa da hayya da shari'a mai kanka abin da mala yayi manun ne, to shine ka bi duk abin da ya inganta daga annabi. Da an cewa wannan ya inganta daga annabi, annabi ya ce kama ka aikata, yalla mun fahimta, sai ka samu tsira. Mala ya ce wanda shi annabi shine sayyidul awwalina wal akhirina, shine shugaban na farko da na ƙarshe, wa akramas sabiqina, wanda sun ka gabata to annabi shine mafi karamcin su, shine akramis sabiqina. Kaga tun daga zamanin annabi Nuhu annabawa duk sun ka gabata da manzanni, annabi shine akramahu, shine mafi darajar su. Wallahi kila haka wanda za su baya duk dai annabi shine shugaban su. Malati wa salatullahi wa salamuhu alaihi, yaban Allah da aminta Allah su tabbata gare shi, wa ala sa'irin nabiyina da sauran annabawa. Mala ya ce wa qarqara Allah ta'ala, kamar ka tambayi malam me ya kwadaitar da shi daga wallafa wannan littafi, to zai kama dalilai wanda sun ga zabarar da shi har wallafa wannan littafi. Shine kai tsaye shiga ya ce wa qarqara Allah ta'ala, tabbas Allah maɗaukaki ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, in za ku taimakakeniya ku yi taimakakeniya alal birri akan da'a da biyayya ga Allah, wat taqwa kuma akan jin tsoron Allah. Duk in za ka ba da gudunmuwa, za ka ba da goyon baya, ka ba da goyon baya akan duk abin da yake da'a ne ga Allah, akan abin da yake da'a ne ga Allah, da kuma abin da yake jin tsoron Allah ne. Malai ya ce kuma har yau wa sahha, haƙiƙa ya inganta An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, annabi ya ce, wallahi ko wallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimaka ma bawansa, ma kana al-abdu, matuƙar bawa ya kasance, fi auni akhin, yana cikin taimaka ma dan uwansa. Matuƙar bawa yana taimaka ma dan uwansa, to Allah na taimaka ma. Matuƙar kana shiga cikin lamarin dan uwanka, ɗan uwanka kana kula, kana taimaka musu, to kai ma Allah zai shiga cikin lamarinka. To da kai da su wahiri ba kai kayi musu, shi ko Allah ya ma da yin ka da yin Allah wahi. To amma kuma shi da ya shana mu ne, in ɗan uwanka ya zo yana nema gare ka, sai ga ya dame ka, wani ma suna za ka yi mishi da ka gane ka ce to ga lalura nan kai har ka tsaye sai lalura. Kun baka tunanin duk in kai mai shi sai Allah ya maka, duk in kai mai sai Allah ya maka. Allah ya ce abin nan, wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaykum, ku kyautata kamar yadda Allah ya kyautata muku. Allah ya kyautata ma, dan ba kyautata ma ɗan uwanka. To kuma Allah ya ce in ka kyautata mai sai na kyautata maka. To shine maluma sun ce kada Allah ka lura ka gano gayin ka gayin Allah, da yin ka da yin Allah wahi. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimaka ma bawa matuƙar bawa yana taimaka ma ɗan uwansa. Duk in ka taimaka ma ɗan uwansa, sai Allah taimaka ma. To ashe kaga kullun kai a sama. Shi yasa ita taimako ɓangaren dukiya Allah baka taimaka ma ɗan uwanka, ɓangaren ilimi Allah baka ita taimaka ma ɗan uwanka. Shi ma kana taimaka ma ɗan uwanka da abin da Allah baka na ilimi, shi ma Allah na dane kare shi. Kaga dai haro kai ne a sama. To ashe duk abin da ka sani ita karkarin ka sanar da shi da wanda bai sani. Shi yasa annabi ya ce ballighu anni walau aya. Aya ka fahimta abin da take nuni, faɗa ma ɗan uwanka. To sai Allah ya ƙara sanar da kai ita wata. Kaga wannan duka abu ne wanda shi da yake zawa shi hana mu ne. Amma ɓangaren dukiya ne sai wani ce mi gare ni, balle a to a dame ni gasuwa ne. To haka na ɓangaren ilimin gawa, wanda ka taimaka ka isa ka karantar da suwa ne suwa ne suwa ne, cike da Allah ba yanzu na muke ba, yanzu na muke da Allah ku bar mu. Kuma kana da abin da taimaka mutane na karatu ka kiya, to ya Allah zai maka. Ashe mu kiyaye, ba sai ɓangaren dukiya ba ko ɓangaren komai Allah ma bai ka taimaka ma uwanka. Na'am, ya ce wa annahu qala, har annabi ya ce man dalla ala khairin, duk wanda ya nunni akan alkhairi. Kaga matsala kalmomin larabci, kaga dalla, amma ka sa gwadon wa batarwa ko ba, duk wanda ya bace akan alheri, ka batar da mutane akan ga abin da yake alheri, to akwai matsala. Amma man dalla da dalun, man dalla ala khairi, duk wanda ya nunni akan abin da yake alkhairi, falahu, yana da a wurin Allah mislu ajri fa'ilihi, irin misalin lada wanda aikata. Kayan nunni akan alheri an aikata, to wurin Allah kana da kwatankwacin lada aikatawa da aka. Allahu akbar. Shi yasa rahama annabi, tausayin al'umma annabi, in annabi zai baiwa sai annabi ya ce ku yi baiwa domin ku samu lada, ku yi baiwa ku samu lada. Misali abin ga an to da shi ga wanda za a ba, ma'ana ku yi ceto ciki domin ku samu lada. Ma'ana ku sa hannu in za a ba mutum wani abu, ku sa hannu a bashi, to Allah zai ba ku lada kamar ku ne kuka ba su. Shi yasa ko gobe in za a yi ma dan uwanka alkhairi, ka ƙarfafa a yi. Eh, wane kaga abin ga nake so in ba wane aka gani, kasan zamanana yake, to shi da na ga ya dace in sai wada adiri tanga ko kuma agwagwa da buje ko kuma kaza, ya kake gani? Ƙwarai alhaji, kai wallahi kai tunani, Allah saka ma da alkhairi. To shi da nake son da sahi, bari zan da sahi, to yanzu kire shi ya zaka, ko ba haka ba? Amma kaga zan cikin mannan alkhairi, kai alhaji mutane ba zuwa ya musu haka nan, agwagwa da buje ba ya zuwa shalakar da shi ba. Ina da hinka muka mai shiga ɗari can ta yi sha'azar ya tebur bakin gida. Lasauka. Ka san shi wanda bai iya basuwa, wanda bai da iya ga za a yi mutum kyauta shi wala duka wanda abu. Sai ga kuma tausaya ma alhaji, wani tausaya ma alhaji na da shi. Shi ko da zai basuwa wanda abu ma ba Ba komai wanda cikin dukiyar da Allah ba shi. Kai dai ka ƙarfafa a basuwa. Ba maki ma kai na za a ba. Ka ce talaka ba a mai sako. Ba shi ka ɗari sun isa yi. Ya ce towa ne dama kai na zamba da ke gasu. Na sauka. To shi ne gaga dukkanin ana karantar da muhimmancin alkhairi da kuma muhimmancin ba da goyon baya cikin alkhairi. In mutum zai yi ka zo ka ƙarfafa kamar kai ne ka yi. A gani. Saboda kayi nuni akan alheri. To haka in mutum ya nuni kuma akan sharri an ka aikata, to tamkar shi ne aikata. Na'am, wa anhu qala, daga annabi ne har annabi ya ce man da'a ila hudan, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, ya kirayi mutane zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri, yana da kwatankwacin lada, mithla ujuri man tabi'ahu, gwargwaron lada tawa duk wanda sun kabe shi, kuma la yunqasu zalika min ujurihim shay'an, ba a rage komai cikin abin nan ladarsu. Misali abin da annabi ke ne, ka karantar da mutane roman taimako, ka karantar da mutane falala tahiya aikin hajji, falala azumi, falala taimako, falala dukkan wasu abubuwa, sai sun ka kwaɗi sun ka aikata, to kowane sai an baka commission aikin nan da ya aikata, kun ba wa cikin ladarsu ba. Wannan wa yaziduhum min fadlihi, falala Ubangiji ce, ba a rage musu komi. In ɗari ɗari Allah ya ba su, ya ba ɗari ɗari na kamisho, ba wa cikin nasu ba ne, ba cikin nasu na ba, kamisho ne na sa mu gane. To kaga ashe nunna mutane, karantar da mutane akan alkhairi, lalle ba abin da kai gare shi alheri. Shi yasa ake son kowa ya zan mai umarni da kyakkyawa yana hani da mummuna. Karka ce kai maluma sun ji daɗin su. Shi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana akan kowa, yana akan kowa. Ko malam kunne kake, in ka ga abin da bai dace mutane na yi, kana su wanda bai kamata ba a ce matsayin ku kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. Yalla mun fahimta. Sai Allah baka lada. Wani ba ma kana ganin kangararre na, ka zo wuri ne, ba ma ki in ka zo kuma ya saurare ka. Amma galibi ba mu iya tsaya da usulubi mai kyau ba. Wani da kaushi zai zo ma fasikin banza, kun ga aiki ne ya mutane in da kaza kaza ta jawo ayoyi, kaga sai ya bijire. Amma cikin ruwan sanyi kai mai nasiha, diba dukkan garewa ba kai da fir'aunu ba, amma ya Allah ya ce musu fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. Kadiba fir'aunu an ce a zo mai da wannan usulubi ya yi wa asu ko ya tsarkaka. To ai wannan ishara ce ake mana, dukkan garewa mutum ya kai da fir'aunu, to amma kuma ga fir'aunu Allah ya ce a zo mai da wannan usulubi ya yi wa asu ko ya tsarkaka. Shi yasa kenan kar ka yanke ƙauna shari'a ka ce wani kayewa ne, wani ba kamar kuddaru na yake ba, in ba dai ka bata bakin ka ba. Zu'i ka sabke nauyi, ko bai aiki ba dai ka sabke nauyi, kuma ya zan ma'azratan ila rabbihim. Gobe bai cewa ba ai mai nasiha ba, ko ba haka ba? Na gani. Na'am. Ma ya ce wa annahu qala, har kuma annabi ya faɗa li aliyin, ya faɗa ga Ali radiyallahu anhu. Annabi ya ce fa wallahi ina rantsuwa ga Allah, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan, ya kai Aliyu, a samu mutum guda ya shiryu ta hannunka, khairul lak, shine alheri gare ka, min humurin ni'ami, yadda a cika ma garge na jajayen raƙuma. Allah ya shirya da mutum ta sanadiyyar ka, yayi alkhairi gare ka, ya a cika ma gargar raƙuma. Sahihun, mala ce wannan hadisi ingantacce ne. Mala ce to kun ga abin da jamalan da yemi ya wallafa wannan littafi saboda mi falalar kiran mutane ga Allah. To shi yasa malam ya komo cikin bayani ya ce fara'aitu, sai ni ga cewa an ajama in tattaro mukhtasaran takaitacce, ma'ana takaitaccen littafi kenan, min al ahadisi, na daga hadisai as-sahiha ingantattu, mushtamilan, wanda sun ka tattaro ala ma yakunu, akan abin da zai kasancewa tariqan hayya ce li sahibihi, da dukkanin wanda zai biyatta za ta kasance hayya gare shi ila akhirati, har zuwa ga lahira tai, wa muhassilan, kuma za ta sadar da shi ko za ta kai shi li'adabihi, da ladubba ne albatila wanda suke batila na ciki wa zahira da wanda suke na waje. Ma'ana hayya da iya bita za ta kai shi Da samun ladubban shi na ciki da na waje. Wane ladubba na an na ciki da na waje? Ma'ana an ce ladubba na ciki shine ladubban zuciya, zuciya ta gyaru tsakanin shi da Ubangiji shi. Ba ku san abin da a cikin zuciya ta ba, amma Allah ya sa alheri na ciki, kaga zuciya ta gyaru. Kuma haka na waje, ma'ana aiki ne za ake ƙwarai. Mala ya ce to wannan littafi sai kasance jami'an, ya tattaro littargibi da kwaɗaitarwa. In muna karatu ne za mu ga akwai kwaɗaitar da mutane zuwa ga mi? Zuwa ga aikata alkhairi, zaburar da su. Wa tarhib, kuma da tsoratarwa. Zaka tsoratu, a tsoratar da kai abin da kai shi kaza ne. Mala ya ce bayan wannan kuma ya kumshi wasa'ir anwa'il adabi, ya kumshi kuma sashen nau'uka na ladubba as-salikina, wanda suke abin kutsawa. Mala ya ce min ahadisi zuhudi, na daga hadisai na zuhudu. Zamu ga wannan littafi ya kumshi hadisai na zuhudu, wa riyadatin nufusi, da kuma wankewa zuciya, wata abin nan, wa tahzibul akhlaqi, da kuma tacewa, tace ɗabi'o'i, a tace su su wanku su zan na ƙwarai, wa abin nan, wa taharatul qulubi, da kuma tsarkin zuciya, zuciyoyi su tsarkaka, wa ilajiha, da kuma maganinta, ta samu waraka, zuciya ta waraka daga datti na shirka da abin da ya kama da wannan, wa siyanatil jawarihi, da kuma tsarewar gabobi, shine siyanatul jawarihi, da kuma tsarewar gabobi, ba za ka kai gabobinka ba zuwa ga halaka, wa izalatil iwajiha, da kuma kawar da duk abin da zai karkatar da gabobi daga halaka su kai zuwa ga halaka. To duk abin da zai sa wa gabobi su miƙe su zama daidai, duk malatin shi na cikin wannan littafi. Wa gaira zalika, da wani wannan, min maqasidil arifina, wanda yake shine daga cikin manuhohin arifina. An ce arifina masana Ubangiji. Duk manuhohi wanda su ne na masanan Ubangiji, to duk za ka samu cikin wannan littafi. Duk abin da yake shine manuhohinsu, duk mutanen kirki da za ka tambayi manuhohinsu shine gudun duniya, sanin girman Allah, kaza kaza, ko ba haka ba? To malai ce duk wannan littafi ya ƙunshi wannan. Malai ya ce wa altazimu fihi, sai ni lazimta ma kaina a cikin wannan littafi, Allah azkura, ba za ambaci ba, illa hadisin sahiha, sai hadisi ingantacce. Haka ya lazimta ma kanshi, ba zai ambata ba cikin wannan littafi sai hadisi wanda yake mi ingantacce. Amma kuma za mu ga ɗan adam ajizi ne, wannan an samu kasawa, ɗan adam ba wani wanda ke samun ya ce zai tsara littafi ne, littafin da ya tsara ya tsare shi, sai an samu kuskure da ɗan adam. Shi yasa za ka samu cikin wani littafi akwai hadisi sahihi, akwai hadisi wanda yake har da ifi ma kana iya samu. Mun fahimta ko? Saboda me? Ajizanci na ɗan adam. Kuma za ka samu hasan, hadisi wanda yake hasan. Mala ya ce minal wadihati, wanda su wannan littafai abin nan hadisai, minal wadihati na daga cikin ko kuma hadisai wanda suke wadihati bayyanannu, mudafun wanda ake dangana su ila kutubi sahiha, akan littafai wanda suke ingantattu, al-mashhura kuma sanannu. Mala ya ce wa usaddiru al-baba, mala ya ce kuma ina buɗe babi min al-Qur'an al-aziz, daga Qur'ani wanda ke aziz mabuwayi. Ma'ana abin da yake nihi, yana buɗe babi da ayoyin Qur'ani. Duk in mun ga babi sai makaki ya kawo hadisi, sai ya buɗe shi da ayoyin Qur'ani, saboda hafizi ne. Bi ayatin karimatin, da ayoyin da suke karimat. Mala ya ce kuma wa abin nan wa uwashiha, mala ya ce kuma zan ƙawata ma yahtaju, abin da yake da buƙatuwa, ila dhabtin, zuwa ga a rubuta shi, zai yi ado kenan. Zan ƙawata wannan littafi da abin da yake da buƙatuwa sai a rubuta shi, aw sharhi ma'ana, ko abin da yake da buƙatuwa zuwa ga ai sharhi ta ma'ana khafi wadda ta ɓuya, sai mala ya kamuna abin da kalmar ta take nufi ga abin da take nufi. Duk kalmar ta ɓuya, mala ce sai ya ma sharhin kalmar ta ɓoyayya. Mala ya ce binafa'isi, da abubuwan da suke masu tsada, Min tanbihati na falkarwa. Idza qultu malati, kuma idan na faɗa fi akhir hadisi, idan na faɗa ƙarshen hadisi nace muttafaqun alayhi, ma'anahu ya ce ina nuhi ma'anar wannan rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mala ya ce wa arju, ina sa rai, ina ƙauna, in tamma hadha al-kitab, wannan littafi an ka kare shi, gashi an kare shi salim alum, ya ce ina ƙaunar ay yakuna wannan littafi ya kasance sa'ikan, shine mai jan mutane, lil mu'tani bihi, da dukkan wani masu lura da shi, saboda ba kowa ke lura da littafi ba. Yace yana so wannan littafi ya zan mai jan mutane, wanda yake ja lil mu'tani bihi, da dukkanin masu kulawa da shi, ya ja su ila alkhairat, zuwa ga aikata alkharrai. Yace haka yake fata ga Allah. Hajizan lahu, kuma ya kasance mai tsaro, mai tsaro daga mi an anwa'il qaba'ihi, da dukkanin nau'uka na qaba'ihi, lalaku lalaku abin nan ɗabi'un da ba su da kyau. Wannan littafi zan mai sha makance ga daga wannan ɗabi'o'i lalaku wal muhlikati, da ɗabi'un da suke masu halakar da mutane. Mala ya ce wa ana sa'ilun akhan, ni ina roƙon ɗan uwana, in tafa'a bi shay'in minhu, har idan ya umfanu da wani abu daga cikin wannan littafi. Mala ya ce ina roƙonka kai ɗan uwana, har idan ka umfanu da wani abu daga cikin wannan littafi, ayyada uwali, ina roƙo ne shi mai addu'a. Allahu akbar. Wali walidayya, haka iyayena shi musu addu'a. Wa mashayikhi, da malumma na shi musu addu'a. Wa sa'iri ahbabina, da sarwa ƴan uwa masoyanmu. Wal muslimina ajma'ina, da musulmi gaba ɗaya. Mala ya ce wa ala Allahil karimi, ga fa Allah ne mai karamci, i'timadi, dogaro na ga Allah ne yake. Wa ilaihi tafwidi, zuwa ga Allah ne nake mai da dukkan al'amura ne. Wastinadi, jinginawa ta ga Allah nake jinginawa. Yace wa hasbi Allah, Allah ya ishe ni. Wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro shine Allah. Yace wala haula, babu wata dubara, wala quwwa, ba wani ƙarfi, illa billahi, sai ga Allah. Al-aziz, mabwayi, al-hakim, gwani mai hikima. Ƙarshen muƙaddimin malam kenan. Kar ku manta wannan Imamun Nawawi, kuma yadda Allah ya albarkaci rayuwar tasa, kuma yadda Allah ya karɓi wannan addu'ar tasa. Kariba littafin nan na Riyadu Salihina, duk duniyar musulmi da ake amfani da shi. Shi daga cikin littafin da ya samu karɓuwa yadda kake zato. Kusan duk littafin in ka shiga sai ka ga dai suna da tsaruka da yawa irin na wannan malam. Kuma malami ne wanda ya samu yabon alkhairi da mutane, yana cikin maluma masu gudun wannan duniya. Mun waɗa muku saboda gudun duniya ta shi ko arme bai ba. Shekara 45 ne wannan duniya, Allah ya karɓi rayuwarsa, ya yi ma addinin Allah hidima. Kuma ka diba yadda Allah ya karɓi rayuwa ta, kuma Allah ya karfafi wannan littafin nasa yadda ake karantar da musulmi magana Allah, magana annabi. Duk iya buɗe babi sai ya buɗe babin da ayoyin Qur'ani, kuma ya kawo hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku diba yadda ya ma addini aiki, Allah karɓi rayuwa. Haka nan ake so gare mu, ko ne ba addini shi goyon baya gaba na Allah karɓi rayuwarka. Kadi babu alkhairi kamar ka bar alkhairi baya gare ka ta aiki da shi. Kadi ba dai wannan littafi kuma suna ne sai ya dace da shi. Kadi ba yadda suna mai Riyadu Salihina. Haka ko Riyadu Salihina ko ne yana da buƙatar gona wanda zai zo shi huta shi ta sha, ko ba haka ba? To haka siffata wannan littafin nasa, kamar wata fadama ce, wata gona ce ta salihai, wanda da abincin ka kare sai ka yi can ka samo guzuri, ko ba haka ba? Eh, to Allah ya karfafe mu cikin wannan ayyuka na alkhairi. Insha Allah ne ya kamata mu dakata, sai kuma gobe insha Allah akwai tafsirin alqur'ani mai girma, kuma haka za a ci gaba insha Allah, sai wa illa ma sha Allah. Allah ya karfafe mu cikin wannan ayyuka, ya karɓi rayukan mu muna cikin wannan ayyuka, kuma Allah ya hada mu da mutanen kirki. Bayan Allah masu bara addu'o'i ta bakunan mu ko da yaushe suna kira suna bara addu'o'i. Allah ka san su, ka san bukatocin su da mu gaba ɗaya. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu.
Duk musulmi sun gargaye mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu kuma mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.